Kana yi sai ka zubar hawaye, sai ka
اللهم لعن يزيد والشمر وابن زياد وابن سعد والجنود الذين مكة المكيدة وكل من أحب اليزيد الناس بئس الولادة أبدا دائما دوام على صحابة الحسين وليتني مع الحسين في عشرة أربعين أبدا دائما دوام على صحابة الحسين يا ليتني مع الحسين.
Ya Allah, Allah ba mu shahada. Ya Allah, Allah ba mu shahada. Ya Allah, ana kan kafafunku. Mu yan kaba ne.
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين،
Mu ne za mu kauda sheku.
لبيك يا حسين،
Mu ne za mu kauda sheku. Ya ku kara.
لبيك يا حسين، إن الحسين مصباح الهدى والسفينة النجاة. لبيك يا حسين،
سفينة النجاة أهلي سفينة الحسين عصر كامل.
حسين، حسين،
رجل حسين يا سيد
سيد الشهداء. لبيك يا حسين، إن الحسين مصباح الهدى والسفينة النجاة. لبيك يا حسين.
Ya
حسين،
tashi jagora rahamar mu ne.
حسين،
Saman kasan Hussein rahamar mu ne.
حسين،
Rahama gawa Alhaji Adam na ƙwarai. Arzikin zawil huda.
لبيك يا حسين، إن الحسين مصباح الهدى والسفينة النجاة. لبيك يا حسين.
Ni za a raddin kodana ku ne.
حسين،
Shamsuddin Fudiya kuna sani.
حسين،
Biyan Husaini mun roƙi Rabbu ne.
Hussein.
Ya Imamu Mahadi muna jiran ka ne.
Hussein.
Muna lahu fida.
لبيك يا حسين، إن الحسين مصباح الهدى والسكينة النجاة، لبيك يا حسين.
Bahisa, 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 bahisa. Kai ci gaba.
إن الحسين مصباح الهدى والسكينة النجاة، لبيك يا حسين.
Kun tabbata ya gaji Husaini imamuna abun shada.
Lalle su Karbala sun yi kamawa Zakzaki abu shada.
Yalle su Karbala sun yi kamawa Zakzaki abu shada.
Yalle su Karbala sun yi kamawa Zakzaki
Fatima bintu Sar Hassan da Husaini.
Sharifai tsarkaka.
A in ma tsarkaka a kansu muke kuka. Sharifai tsarkaka.
Sharifai tsarkaka.
Jinin
matan Allah.
A Karbala aka yanka a kansu Salamun alaika a Yasidu Husaini.
muke kuka. Sharifai tsarkaka.
Na ji ana tarihin Karbala tayo buɗe.
Sharifai tsarkaka.
Sai na taho makaranta dan na Assalamu ala Hussein wa ala
وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. وعقلا وصابرا. Zanu fara mata ziya ɗan uwa. Kai isarwa kakanmu ina gaisuwa. In ka je ka abali za ka sha ruwa. Ka faɗa wa Umma Sahara yar take kwana.
Ka faɗa wa Umma Sahara yar take kwana. Wa gida wa sabira.
Wa Zainab.
Ummul Masa'ib ne miki ban kwana.
Hal min nasirin yansurna.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
هيهات منا الذلة.
Labbaika ya
El-Zakzaky.
Labbaika ya El-Zakzaky.
Labbaika ya El-Zakzaky.
Labbaika ya El-Zakzaky.
Alhamdulillah, saboda yanayin lokaci kuma gari akwai hadari.
الإصلاح ما استطعت ما توفيقي إلا بالله عليه توكلت إليه أنيب. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Da dukkanin masoyansa, musamman jagoran Sayyid Ibrahim Zakzaky, dangane da wannan mummunan ta'addanci wanda duniya bata taɓa ganin irinsa ba, wanda aka yi wa zuriyar gidan manzan Allah a shekara 61 bayan hijira, wato ainihin a watan Muharram 10 ga shi a filin Karbala. Wannan al'amari na Imam Husaini al'amari ne wanda ya shafi dukkanin mutum ɗan adam mai hankali, mai tunani a matsayinsa na mutum. Ko ba komai, Allah ta'ala ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin wato duniya daga ainihin bata zuwa shiriya, daga ainihin duhu zuwa haske, daga wato zalunci zuwa adalci. Kuma manzan Allah ya koyar da wannan, ya tarbiyantar da wannan, ya ɗora al'umma.
A kai kuma manzon Allah ya yi wasiya da waɗanda za a bi a bayansa. Amma abun mamaki, bayan manzon Allah, bayan wato manzon Allah da shekara da ainihin wato Imam Husaini, magajin manzon Allah na wannan lokaci, wanda shine shugaba jagora wato dangane da wannan addinin da manzon Allah ya zo da shi. Saboda haka wani abu da ya faru a sarari yake cewa Imam Husaini jika manzon Allah shine magajin manzon Allah, jagoran al'ummar manzon Allah. Azzalimi, fajiri, fasiki irin Yazidu dan Mu'awiya ba. Saboda haka sakamakon kin sallama masa, Yazidu sa aka ɗauki wannan mummunan mataki a kansa. Manyan darussan da za mu ɗauka a kai shine cewa su wane ne akan gaskiya, su wane ne akan bata, su wane ne azzalumai, suwa aka zalunta. Menene laifin Imam Husaini da sahabbansa da iyalan gidan manzon Allah? Saboda haka duk mai hankali ya kamata tun ana ya samu ɓangare. Kana goyon bayan Imam Hussein na jikan manzon Allah, kana goyon bayan gaskiya, kana goyon bayan adalci, kana goyon bayan shari'a, ko kana goyon bayan Yazidu dan Mu'awiya ne, kana goyon bayan bata, kana goyon bayan zalunci? Wanne ka zaɓa? Na san ba wani zai ce ba shi da ɓangare, kuma mutum ya faɗa ƙarya yake. To irin wannan sadaukarwa ta Imam Husaini ita ce ainihin abar koyi a yanzu, domin Imam Husaini ya sadaukar da rayuwarsa da dukiyarsa da ainihin wato ‘'ya'yansa da komai nasa domin 'yantar da wannan addini, domin sama wa ɗan adam adalci. Saboda ka ɗan adam ko ba shi da addini, ai yana buƙatar ya zama wato mai cikakken 'yanci, ba wani ba. An lura. Saboda haka wannan gwagwarmaya ita ce mafita. Kuma alhamdulillahi ga Husainin zamaninmu, jagoran maulanmu sai da Ibrahim Zakzaky yana kira a dawo tafarkin Allah, a zo a yi gwagwarmaya irin wadda Allah ta ko manzan Allah ya yi tabbatar da addini, irin wadda Imam Hussein alaihi ya yi wanzar da addini. Kuma alhamdulillahi duk irin abubuwan da suke samu wato an yi Imam Hussein suna shafar manzan Allah, Imam Malam Zakzaky da mabiyansa da ƙarfin Allah. Domin koma komai su ne makiya, iya abin da suke takama da shi makami, kuma sun yi amfani da shi ba su ci nasara ba, kuma har abada ba za su ci nasara ba. Ita nasara ba wai kawai ainihin wato mutum ya kashe wani shi ya yi nasara ba, a'a, shi wato ainihin makiyin Allah, wato idan ya maka barazana da mutuwa ka bi shi, shine kai yayi nasara. Amma idan ya maka barazana kace ka ki, kana na ka tabarkin Allah, ko ya kashe ka, kai nasara. To da izinin Allah wannan gwagwarmaya za ta yi nasara ƙarshen jagorancin Malam Zakzaky. Illa iyaka kowa ya saba wa kansa mafita. Mu dai alhamdulillah muna nan tare da manzan Allah, muna tare da Imam Husaini. Kuma abin mamaki, alhamdulillah, yau wannan rana wata rana ce babba a gurinmu, wanda ainihin take da babban bushara cewa babban makiyin Allah nan, makiyin manzan Allah nan, wanda ainihin ya rubuce-rubuce na batancin manzan Allah, wanda Imamu Khumaini gudan sirruhu ya yanke masa hukuncin kisa, ya ware wasu miliyoyin kuɗi cewa duk wanda ya kashe shi za a bashi. To shekaran jiya Juma'a an samu wani ainihin masoyin manzan Allah, masoyin ainihin zuriyar manzan Allah, ya samu dama wato ainihin ya sa wato ya ainihin takawa Salman Rushdie, Allah ya tsine masa wuka, kuma yau ɗin nan ya tafi jahannama.
Salawat.
Wannan duniya da adalci kamar yadda manzon Allah ya bayani bayan ta cika da zalunci.
Insha Allah.
Husainawa mu ne mataimaka Mahadi. Allah ta'ala ya gaggauta bayyanarsa, ba mu cikin ainihin wato a matsayin mataimakansa masu shahada a ƙarƙashin jagorancinsa. Allah ta'ala ya ƙara nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya ƙara nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta daga ƙoƙarin ruguza ta duhu ya duhu wahala. Allah ta'ala ya saka wa manzan Allah, ya saka wa zuriyar manzan Allah, ya saka wa dukkan masoyan manzan Allah bisa wannan mummunan ta'addanci da aka. Allah ta'ala ya la'anci Yazidu da dukkanin magoya bayan Yazidu da duk wanda suka ji labarin mummunan ake Yazidu ga yadda da shi, Allah ya tarkata su ya watsa su a jahannama. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.